Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi wa ɗaukacin mabiyana barka da zuwa channel ɗina na Arewa TV Plus. So kamar yadda muka sani dai, muna magana ne akan topic ɗin nan na alamomin ciwon sanyin mara na maza da mata da kuma sanyin gaba. Inda na yi iyakar ƙoƙarina na ga cewa na katse maganar a bidiyon nan da na yi na uku, amma abin ya ci tura sabida duk abin da ya shafi sanyi bayani ne dogo wanda za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi bayaninsa yadda mutane za su gane sosai, domin ta hakan ne kaɗai za a nemi magani. So mutane su yi ƙoƙari a yi subscribe wa wannan channel ɗin namu, a yi sharing ɗin videos ɗinmu, a yi mana liking, a rinƙa yi mana comment. In Allah ya yarda zan ci gaba da kawo mana post irin waɗannan na ƙaruwa. Na gode. So wancan karan, a wancan bidiyon na uku, na tsaya ne akan inda nake magana akan wasu daga cikin cututtukan sanyi da ake samu ta jima'i da ƙwayoyin halittu wanda ke haddasa su a yaren Turanci. Na ɗaya akwai chancroid bacteria, na biyu akwai Krebs parasite, na uku akwai genital herpes, shi kuma wannan virus ne. So shi chancroid na farko kenan wanda na ce bacteria ne, cuta ce wacce ke zuwa da yanayin gyambo wani lokacin tare da ƙululu a hantsa. Na biyu shi kuma Krebs parasite, 'yan ƙananan halittu ne sosai yanayin kwarkwata masu cizo da tsotsar jini mai sanya mugun ƙaiƙayi. Ana samun su ne daga gashin mara inda suke maida shi gidansu. Ana kuma iya ɗaukar sa daga gashin gaban wani mutum zuwa wani a lokacin jima'i. Ana kuma iya samun su ta kayan sawa gaskiya, ko kuma kwanciya akan gadon mai shi da dai sauransu. Na biyu, na uku kuma akwai genital herpes, wato shi kuma virus ne. Shi kuma genital herpes cuta ce wacce take zuwa da ƙuraje masu ɗurar ruwa a baki ko kan azzakari. Ƙurajen masu kama da na zazzaɓin dare, wato fever blisters. Idan ƙurajen suka fashe sai su zama gyambo. Haka kuma za a iya samun ƙurajen a ɗuwawu, cinyoyi ko a dubura. Ciwon kai ko baya ko mura mai ɗauke da zazzaɓi ko kaluluwa da saurin kasala. Sannan na huɗu akwai syphilis. Syphilis shi ma bacteria ne wanda an fi samunsa wajen yin luwaɗi gaskiya. Tana da matakai bayan shigarta a jiki. Misali, matakin farko akwai fitowar wani irin gyambo. Wannan gyambon shine wajen da cutar ta shiga jikin mutum. Gyambon mai tauri mai zagaye marar, sannan kuma ga zafi. Wani lokaci a buɗe yake kuma da lema ko zurfi, musamman a hular azzakari, wanda za ka ga wurin ya lotsa. Ana samun sa a zakari ko dubura ko leɓe, wato a bakin kenan. Ana kuma iya samun gyambon a ɓoye wani waje cikin jiki. Mataki na biyu kuma akwai ƙuraje a tafin hannu ko ƙarƙashin tafin ƙafa ko wani sashe na jiki. Akwai zubar gashi, akwai mura, akwai zazzaɓi mara tsanani, akwai kasala, akwai murar maƙoshi, akwai ciwon kai ko ciwon naman jiki da sauransu. Mataki na gaba, ko kuma na ce mataki na ƙarshe, shine wanda cutar za ta iya ɓoyewa a jiki. Ɓuya idan ba a magance ta ba kuma za ta iya sanya kululun kansa, wato ciwon daji wanda aka fi sani da tumor a turance kenan. Sannan kuma za ta iya saka makanta, mutuwar sashen jiki, matsalar ƙwaƙwalwa, kululun kansa, ciwon daji wato tumor kenan, makanta, mutuwar sashen jiki, matsalar ƙwaƙwalwa, kurumta, ciwon mantuwa mai tsanani wato dementia a turance kenan. Ana iya magance cutar cikin sauƙi idan aka lura da ita, musamman idan aka lura da ita da wuri. Gaskiya idan aka gane cutar da wuri, maganin ta gaskiya ba wani matsala bane ba. So na ƙarshe shine wanda na ce da kuma sauransu. Abin da ya sa na dunƙule na ce da kuma sauransu shine saboda suna da yawa, kuma alamomin wani ciwon na kama da na wani ciwon gaskiya a wani lokuta. Don haka bincike a asibiti shine zai iya nuna nau'in Ciwon, mutum ya gane wanne ne ma ciwon da yake ɗauke da shi a cikin nau'o'in ciwon sanyin nan da muka yi bayanin su kenan a baya. Daga ƙarshe kuma zan rufe wannan bayani da cewa shi dai ciwon sanyi yana da haɗari sosai. Don haka ya zama dole ga mutane su tsaya ga matansu na sunna idan har suna son lafiyarsu. Ciwon sanyi yana nan akan hanyar duk mai neman mata gaskiya, ko kuma mai zinace-zinace. In dai har namiji yana zinace-zinace kuma yana biye-biyen mata, to tabbas ciwon sanyi zai cin masa. Sannan baya ga haka kuma akwai ciwuka masu haɗari sosai kamar AIDS ko kuma na ce HIV. Mutane sun fi fahimta an ka ce HIV, wanda za su iya wargaza iyali. Duk namiji da ya kamu da ciwon HIV, tabbas in yana da aure kuma matar ta yi test ta ga ba ta da shi, za ta iya rabuwa da shi akan hakan gaskiya. Don haka mai son zaman lafiyarsa da kuma rayuwarsa, to yana da kyau ya guji ta'ammali da matan banza. Wanda kuma Allah ya jarabta da ciwon ba ta hanyar zina ba, saboda abin da nake so mutane su gane shine shi wannan ciwo na sanyi akan iya ɗaukansa gaskiya ba ta hanyar zina ba. Yanzu wani ya yi amfani da reza, kai ma ka zo ka ɗau rezan ka yi amfani da shi. Idan yana da ciwon kuma jini, misali shi wanda ya yi amfani da shi ya ji ciwo da wannan rezar, kai ma ka zo ka yanke naka hannun da shi, naka faratan, to kai ma tabbas za ka iya ɗaukan wannan ciwon ta wannan hanya. Akwai kuma toilet infection da mata suke ɗauka, shi ma wata ce za ta zo mai wannan ciwo ta yi fitsari a guri, ke ma baki sani ba ki zo ki tsuguna ki naki fitsarin, garin wannan tsugunawar taki sai ki ga kin ɗauko wannan ciwon. So don haka ba sai lallai ta hanyar zina aka fi samu ba gaskiya. So duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ba ta hanyar zina ba, to sai ya nemi magani. Hakan shi ma wanda ya tuba ga Allah, shi ma zai iya neman magani. Allah dai ya ba wa musulmi lafiya baki ɗaya. So a yi ƙoƙari a yi sharing ɗin wannan bidiyo namu. Na zo ƙarshen wannan bayani akan wannan topic ɗin namu na alamomin ciwon sanyin mara na maza da kuma sanyin gaba. A yi mana like, a yi mana subscribe, a yi sharing videos ɗinmu domin 'yan uwa su ilmantu su kuma farga. Sannan duk wanda ya ga yana da waɗannan alamomi ya yi ƙoƙari ya nemi magani, domin kuwa maganin su da wuri shine zaman lafiyar ɗan adam. Na gode, sai mun haɗu a wani topic ɗin insha Allahu. Bye.